بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا مولانا أبي القاسم محمد صلى الله عليه وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allah yau za mu tashi ne a Suratul Rahman. Suratul Rahman ita ce sura ta 55 a cikin jerin surori na Alƙur'ani. Tana da ayoyi 78, kalmominta kuma 351. Kamar da kullum kan kawo falala na ita wannan sura ko na surori wanda ya zo a ruwayoyi daban-daban daga manzan Allah da a'immatu Ahlul Bait dangane da fadluha, wato dangane da falala na ita Suratul Rahman. Hadisi ya zo a cikin Majma'ul Bayan daga Ubay bin Ka'ab. Ƙala ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man qara'a Suratul Rahman rahimahullahu da'afahu wa da shukri ma an'ama Allahu alaihi. Cewa wanda ya karanta Suratul Rahman, Allah ta'ala zai ji ƙan rauninsa ya kuma bashi hakkin shukura na abin da Allah ta'ala ya masa ni'ima a kan shi. Wato zai zamo ainihin wato za a ji ƙan rauninsa, sannan kuma a lokaci guda Allah ta'ala zai bashi abin da ya shafi tsayuwa da shukura na iman da Allah ta'ala ya mishi, kuma Allah ta'ala zai bashi lada a kai. A cikin kitabu Sawabul Amal bi isnadi an Abi Abdullahi alaihi salam ƙala, la tad'u qira'atu Suratul Rahman wal qiyamu biha. La tad'u, wato kada ku bar karanta Suratul Rahman da tsayuwa da ita a cikin sallah. Wato ku yawaita karanta ta kuma ku yawaita da ita a cikin sallah. Fa inna la tuqiru fi qulubil munafiqin, domin ita Suratul Rahman ba ta tabbata a cikin zukatan munafiqai. Wa yu'ta biha fi yawmil qiyamah fi surat adami. An ce za a zo da ita a ranar tashin alkiyama a sura na ɗan adam. Fi ahsani suratin, a mafi kyawun sura, wa atyabi rihin, ko mafi daɗin ƙamshi. Za ta zo hatta taqifa minallahi mawqifan, har ta tsaya a wurin Allah matsaya, la yakunu ahadan aqrabu ila Allahi minha, wanda babu wani wanda zai kasance makusanci zuwa Allah kamar ta. Fa yaqulu laha, sai a ce da ita, man zallazi kana yaqumu biki fil hayati dunya wa yadmanu qira'atuki? Wane ne wanda ya kasance yake tsayuwa da karatuki a rayuwar duniya, yake yawan karanta ki? Fataqulu, sai su Rahman ta ce, ya Rabbi, ya Ubangiji, wani da wani da wani da wani da wani da wani su ne suke yawan karanta ni kuma suke tsayewan dare da ni. Fatabyadu wujuhum, sai ya zamo sai a haskaka fuskokin, sai fuskokinsu ta zamo ta haskaka, ta yi fari. Allah ya sanya mu daga ciki. Fa yaqulu lahum, sai a ce da su, ishfa'u fi man ahbabtum. Albarkacin ita wannan sura ɗin an ba ku dama ku yi ceto duk wanda kuke so ku ceta, ko makaranta Suratul Rahman. Fa yashfa'una, za haka makaranta Suratul Rahman za su rinka ceto hatta la yabqa lahum gaya, har ya zama ba su da wata gaya, wani manufa na ceto, sun gama duk abin da suke so na ceto su. Wala ahadin yashfa'una lahu, babu kuma wani wanda za su cece shi, wato sun gama ceton duk wanda suke so. Fa yaqulu lahum, sai a ce da su, udkhulul janna, ku shiga aljanna, waskunu fiha haisu shi'tum, kuma ku zauna a aljanna duk inda kuke so. Wannan falala ne daga cikin falalan ita wannan sura yawaita karanta ta, da kuma ana son a dinga tsayewan dare da ita. An Sadiq alaihi salam qala: man qara'a suratul Rahman laylan yaqulu inda kulli fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, la shay'a min ala'ika ya rabbi akzibu, wa kallahu bihi malakan in qara'aha min awwal layl yahfazu hatta yusbihu, wa in qara'a hina yusbihu wa kallahu bihi malakan yahfazu hatta yumsi. Imam Jafaru Sadiq yana cewa man qara'a suratul Rahman, wanda ya karanta suratul Rahman lailan da daddare, ya ƙulu inda kulli, zai faɗa a duk lokacin da ya zo, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, sai mutum ya ce la bi shay'in min ala'ika ya rabbi akzibu, babu wani abu daga cikin ni'imominka ya Ubangiji da nake ƙaryatawa. To in mutum ya faɗa haka, wakkalallahu bihi malakan, sai Allah ya wakilta mala'ika shi wannan mutumi. In ya karanta ta farkon dare, mala'ikan nan zai kare shi har gari ya waye. In ya karanta ta da safe, mala'ikan nan zai kare shi har maraice. Wannan duk yana daga cikin falalan ita wannan sura ɗin, kamar yadda ya zo a cikin ruwaya daga Ahmad bin Usman kala yake cewa sami'tu Aba Abdullahi alayhi salam ya qulu yustahabbu an yuqra'a fi duburul gadati yawmul juma'a ar-Rahman. Ana so a karanta suratul Rahman bayan sallan asuba, wato bayan kayi sallan asuba kafin ka tashi ana so ka karanta suratul Rahman ga baki ɗaya tun daga farko har ƙarshe. Sannan in ka zo fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, sai ka ce la bi shay'in min ala'i rabbi akzibu, babu wani abu daga cikin ni'imomin Ubangiji na da nake ƙaryatawa. A cikin Khawasul Qur'an, ruwa anin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam annahu qala man qara hazihi sura, wanda ya karanta wannan sura din, annabi yake cewa rahimallahu da'afahu, Allah zai ji kan rauninsa, wato za a tausaya masa a bisa raunin shi. Wa adda shukru ma an amallahu alaihi, kuma mu zai ba da shukuran abin da Allah ta'ala ya masa ni'ima da sauran ainihin wato falalanta, kamar yadda ya zo a cikin ainihin ruwayoyi daban-daban. A cikin ruwayan Jabir bin Abdullahi ƙala yake cewa lamma qara Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam Ar-Rahman ala nasi, lokacin da manzo Allah ya karanta wannan sura din wa mutane, sakatu, sai mutane suka yi shiru, falam yaqulu shay'an, ba su ce wani abu. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce aljinnu kanu ahsana jawaban minku. Sai manzo Allah ya faɗa wa mutane, ya faɗa sahabbai cewa aljanaye, aljanu sun fi kyawun amsa daga gare ku. Wato da na karanta musu wannan sai suka ba da amsa mafi kyawu da ku kuka yi shiru. Da makaratu alaihim, lokacin da na karanta wannan, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, qalu, sai suka ce la la wala bi shay min ala'i rabbina nukazzib. Sai suka ce la, lalle babu wani abu daga cikin ni'imomin Ubangijinmu da muke karyata. Nan manzo Allah sai ya koya wa sahabbai cewa su yi koyi da muminan aljanu. Aljanu da manzo Allah ya karanta musu wannan, da aka zo wajen nan wannan aya fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, sai suka ce la, wato ba haka ba, babu wani abu daga cikin ni'imomin Ubangiji da ya musu wanda za su karyata shi. To manzo Allah ya ce musulmi su ma su koyi wannan. Haka ana son idan an zo a karatun suratul Ar-Rahman, duk lokacin da aka zo fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, sai ce la bi shay min ala'ika rabbina nukazzibu. Wannan yana daga cikin ainihin falala da aka rawaito dangane da ita wannan sura da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karantar da sahabbai. Mun yi bayani cewa ba a so a bar karanta ta, ana so mutum da'im ya yawaita karanta ita wannan sura ɗin, saboda abin da take da shi na sirri wanda yake ƙunshi a cikin ita wannan sura ɗin. Sannan kuma kamar yadda kullum muke bayani cewa duk wannan falala da ake rawaitowa akan kowace sura, Kullum mukan ƙarfafa bayani cewa ba fa yana nufin mujarradin karatu ne da baki ba, ko a rera waƙa a karanta, ko lalla'a na baki. A'a, yana nufin karatun da aka yi da tartilinsa, da tadabburi, da tafakkuri, wanda ya kai ga mutum ya yi aiki da abin da suran ta ƙunsa, ya siffantu da abin da suran ta yi umarni, ya hannu kuma da abin da suran ta hana, ta yadda za a wayi gari ya zamo cewa rayuwar mutum rayuwar suran ne, wato mutum ya zama suran a aikace, kamar yadda ainihin wato manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Ummul Mu'minin Aisha take wa dangane da ɗabi'un manzo Allah, aka tambaye shi ya ɗabi'un manzo Allah yake, sai take cewa, amma ga Qur'ani, baka karanta Qur'ani? Sai mai tambaya ce ina karanta Qur'ani. Sai ce ɗabi'un manzo Allah shine Qur'ani. Wato bi ma'ana manzon Allah Qur'ani ne rayayye mai tafiya. Abin da ake nufi cewa manzon Allah duk abin da ke cikin Qur'ani na umarni da Allah ya umarni da shi, to shi farkon wanda yake aikata. Duk abin da Allah ya hana, to manzon Allah ya hannu. Haka kuma duk inda ake so a ɗauki darasi, to manzon Allah shi farkon wanda yake abin nan. To kuma abin da ke so kenan ga musulmi, yana daga cikin hakkin Qur'ani akan kowane mutum, bayan gazgata Qur'ani cewa zancen Allah ne wanda ya saukar wa shugaban halitta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to kuma ana hakkin Qur'ani ne ka rinka karanta Alƙur'ani. Kaga wannan wata na Ramadan wata ne na da ake so a yawaita karatun Qur'ani. To hakkin Qur'ani ne ko da ba a watan Ramadan ba, ya zama ana karanta Alƙur'ani. Karatu da za a yi ya zama karatu tare da tafakkuri da tadabburi. Sannan hakkin Qur'ani ne bayan an karanta shi bitartil, sannan a yi tadabburi a cikinsa. Allah yana cewa, "Afala tadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha?" Me yasa ba za su ainihin tadabburi a cikin Qur'ani ba, ko a zukatansu akwai rufi ne? Ana son lokacin da ake karatun Qur'ani ya zamo karatu ne da tafakkuri da tadabburi. Sannan kuma na uku, ka yi aiki da shi. Na huɗu, ka ainihin kira mutane zuwa ga Alƙur'ani. Wato ka yi aiki da shi, sannan kuma ka kira mutane zuwa ga Alƙur'ani. Bayan karatu da kuma tadabburi a ciki, sannan kuma kai kanka kana aiki da Alƙur'ani, sannan kuma kana kiran mutane zuwa ga koyarwan Alƙur'ani. Har ila ya zo a cikin, dangane da ita sirri na ita wannan sura ɗin, idan mutum yana ciwon zuciya ko hanta, ana rubuta mashi ita wannan sura ɗin, a wanke da ruwa ya zamo yana sha, Allah ta'ala zai ba shi lafiya. Da sauran dai bayanai da suka zo dangane da ita wannan sura da kuma falalanta. Muhimmi dai shine ya zamo cewa ana karatu na fahimta kuma tadabburi a ciki, tare da aiki da shi, da kuma ƙoƙarin shiryatar da mutane da kiran mutane zuwa ga Alƙur'ani. Abin da ƙunsa wannan sura, Suratul Rahman, kamar yadda ya zo a ruwayoyi, ana cewa sura ce makkiya, waɗansu kuma suka ce sura ce madaniya. Amma kamar yadda ya zo a shashin waɗansu ruwayoyi, yana tabbata cewa sura ce madaniya, amma tana da usulubi da yanayi na suran Makka, wanda galiban surorin Makka suna magana ne akan abin da ya shafi tauhidi, wato aƙida na musulunci. Wa arus Qur'an Suratul Rahman, angon Qur'ani ko amal Qur'ani, wato ita ce Suratul Rahman. Ibtada'at sura bi ta'did ala ilahi al-bahira. Wannan sura ta fara da ƙididdige irin ni'imomi da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa ɗan adam, ni'imomin da la tu'addu wa la tusa, ba za a iya ƙididdige su ba, balantana a san adadinsu. Shi yasa suran ta fara da Ar-Rahman. Daga cikin ni'imomi da suran ta yi magana shine akwai ni'iman talimul Qur'an. Allah ta'ala ya sanar da ɗan adam Al-Qur'ani. Bisfihi alminnatul kubra alal insan, inda ya zama ya siffanta sanar da Qur'ani da Allah ya yi ita ce baiwa, ita ce ni'ima mafi girma kan mutum. Har ta gabaci ni'iman samuwa, ni'iman halittar shi mutum, da kuma ni'imar sanar da shi yadda zai yi ta'abirin abin da ke zuciyarsa, wato iya magana da bayani. Kamar yadda Allah ya ta'ala yake cewa Ar-Rahman allama al-Qur'an khalaqal insan allamahul bayan. Sannan sura din ta kawo bayani akan abin da ya shafi samuwa, samuwa ga baki ɗaya. Wato mun ce samuwa muna nufin halitta ga baki ɗaya, duniyan sama da wanda ake gani da wanda ba a gani, da kuma duniyan ƙasa, sannan kuma da kuma duniyan halitta, wato duniyan halitta na ɗan adam. Wato tatabammana sura al-ishara ila khalqihi ta'ala al'alam, wanda sura ɗin ta ƙunshi bayanin cewa Allah subhanahu wata'ala shine ya halicci duniya ga baki ɗaya, alam. In an ce alam, duk wani abu ba Allah ba, alamul insi ne ko alamul jinn ne ko alamul kauni ne, bi ajza'ihi, da dukkan yankokin shi, min sama'in wa ardin, na sama ne ko na ƙasa ne, na kan ƙasa ne ko na kan teku, mutane ne ko aljanu. Wa nazama ajza'ihi nazman yantafi bihil saqalan, tunda ya nazama ya tsara halitta ga baki ɗaya a bisa wani tsari da nizami, wanda shi mutum a matsayinsa na kalifan Allah ta'ala da kuma aljanu za su amfana a rayuwansu. Sannan wayan qasimu bi zalika al'alam ila nash'ataini, Allah ya ba kuma wayannan duniya alam zuwa nash'a guda biyu, nash'atud duniya da nash'a na ita duniya satufna bi fana'i ahliya, wanda ita duniya za ta kare da karewa mutanenta, wa nash'atul ukhra baqiya, da kuma nash'a wato ita a duniya, wato lahira wanda yake ita wanzazziya ce, ta tamayyazu fiha as-sa'adatu min ash-shaqa wa ni'matu min an-niqma, wanda anan ne ake mayyazewa, ake tantancewa tsakanin wanda suka rabauta da shaƙiye, tsakanin wanda za su samu ni'ima na Allah ta'ala da kuma wanda za su fuskanci samu irin azaba da Allah subhanahu wata'ala ya tanadar wanda suka kangare suka bijire wa ainihin manzanni da Allah ta'ala aiko su da saƙo. Da haka suran sai ta fara da faɗin Ar-Rahman, wato sunan Allah ta'ala, kuma daga nan ne aka ambaci ita sura ɗin Suratul Rahman, saboda suran ta fara da wannan ainihin suna na Allah subhanahu wata'ala Ar-Rahman, wato suna ne na Allah ta'ala daga cikin sunayen Allah ta'ala. Ai Allahu Ar-Rahman allama al-Qur'an, shi Allah wanda yake Ar-Rahman shine wannan wanda ya sanar da Al-Qur'ani, wanda wannan siffa ce, ainihin siffa ce daga cikin siffofin Allah ta'ala, siffa ce wacce take ama wanda Allah ta'ala ya siffantu da ita, wanda kuma babu wani a cikin halitta da yake da irin wannan siffa ɗin. Allah kaɗai shine ya zamo ya kaɗaitu da siffa ta Ar-Rahman, siffa wacce take ama, wacce ta game komi da kowa, ta game dukkan halitta ga baki ɗaya suna cikin rahama na Allah subhanahu wata'ala a Ai huwa allazi wasi'at rahmatuhu kulla shay'in. Shi Allah Ar-Rahman shine wanda rahamansa ta yalwaci dukkan komi da komai. Falizalika la yajuzu an yusafa bihi illa Allah. Da haka bai halatta a siffanta wani da shi ba in ba Allah madaukakin sarki. Fa amma Rahim wa Rahim, Rahim da Rahim, fa yajuzu an yusaf bihi al-ibad. To ya halatta a siffanta bayi da shi. Amma Ar-Rahman siffa ce khasa ga Allah ta'ala. Wa qawluhu, da kuma faɗin sa allamal Qur'an, cewa Allah ta'ala shine wannan wanda ya sanar da Alqur'ani. Ay fa ta'lim tubayyin ma bihi yasiru man lam ya'lam. Shi da koyarwa ne wanda bai sani ba yake sanin abin da bai sani ba. Da haka Allah ta'ala yake cewa allamal Qur'an, shine wannan wanda ya sanar da ainihin Alqur'ani. Wannan yana daga cikin ni'ima da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa ɗan adam. Za mu ga mai tunani zai iya tunani ya ce ai ni'iman samuwa babban ni'ima ce, ka samu kanka cikin samu, kuma samu ma ka samu kanka cikin ɗan adam, wannan ni'ima ce babba. Sannan ita ce ni'ima ta farko. Sannan ni'ima ta biyu shine Allah ya halicce ka kuma sai ya baka daman iya ta'abiri, iya magana, kana nuɗuƙi, kana bayyana abin da ke cikin zuciyanka da makamantansu haka. Wannan kaga ni'ima ce bayan samuwa. Akwai abubuwa wanda yake samammu ne amma ba su daga cikin ainihin jumla na dabbobi masu magana. Shi ɗan adam shine aka keɓe shi da ita wannan. To amma sai Allah subhanahu wata'ala bai fara da bayanin ni'ima na samuwa ba ko ni'ima na sanar da mutum ainihin yadda zai iya bayani. Sai Allah ya soma bayanin da cewa allamal Qur'an, allamal Qur'an, wanda wannan yana nuna cewa shi mutum duk yadda ya kai ga kasancewa cikin samammu da kuma duk ya kai ga iya magana da bayani, idan baya kan shirya na Alƙur'ani, to dabba ma ta fi shi, dabba ma ta fi shi. Domin asasin ni'ima, asasin daraja da girma da ɗaukaka, asasin rayuwa da ya ta'allaku ne da riƙo da Alƙur'ani da bin shari'a da ke cikin Alƙur'ani. Duk mutumin da bai riƙo da Alƙur'ani ba, ba shiryan Alƙur'ani ne yake tafi da rayuwansa ba, komai matsayinsa, komai iya bayaninsa, to dabba ta fi shi. Saboda za a je ranar lahira ya ga yadda Allah ya hukunta dabbobi, sai ya ce ya laita ni kuntu turaba, sai ya burin da makomansa ta zamo ɗaya da na dabbobi. Alhali kuma Allah ya ce walaqad karramna bani Adam. Da menene Allah ya karrama ɗan adam? Da menene ɗan adam yake fifitan sauran mutane da ma sauran halittu, daga ciki har da mala'iku? Shine ta hanyar biyayya ga Allah da sallama wa Allah. Kuma za ka yi biyayya ne ga Allah ta saƙon da ya aiko manzansa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da shi. Shine Alƙur'ani, wanda yake babu wani littafi mafi girma da Allah ta'ala ya aiko a tarihi na ɗan adam kamar Alƙur'ani. Kamar yadda jiya muke bayani cewa daga cikin baiwa da Allah ya yi mana, wanda ba a yi wa mu wata al'umma ba a cikin al'ummomi da aka yi a tarihi na ɗan adam, shine Allah ya mana baiwa na shugaban halitta Muhammad Rasulullah sallallahu Muhammad, wanda babu wani manzo kan shi, ba ma manzo, babu wani halitta kamar manzan Allah, ballantana a ce ya wuce manzan Allah. Shi yasa ma ya zo tun fil azal, in ka ce la ilaha illallah, to za ka ƙarasa Muhammad Rasulullah. A cikin halitta na Allah, to manzo Allah shine mafi girman bawa na Allah ta'ala.
Wanda Allah ya samu da cikin al'ummansa, wannan ni'ima ce babba. Sannan Allah ta'ala ya mana ni'ima na Alƙur'ani, da Allah ya aiko mana Alƙur'ani, wanda yake shine mafi girman littafi da Allah ya taɓa aikowa a tarihi na ɗan adam wata al'umma. Wanda zuwan Alƙur'ani ne Allah ya ce: "Al-yawma ya'isa allazina kafaru min dinikum fala takshawhum wakhshawni, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan." A zuwan mu wannan manzo da Alƙur'ani, Allah ya ce a yau ɗin nan ya'isa allazina kafaru min dinikum, kafirai sun yanke ƙauna da yin nasara akan addininku, ba za su taɓa yin nasara akan addinin musulunci ba, ko a ce su iya gurɓata wannan addini, ba zai ba. Allah ya ce: "Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun." Allah zai kare shi wannan littafin, wanda yake in ka tambaya ina suhufi Ibrahim, babu. Ina suhufi Adam, babu. Ina Attaura, babu. Ina Injila, ina Zabura, duk wannan babu, duk an gurɓata su. Amma Ƙur'ani yana nan inda yake intact, babu ƙari, babu ragi, babu magana a ce standard revision ko an gyara shi ko an canza shi ko an yi abu kaza da sauransu. Duk babu wannan. Ƙur'ani yana nan, wanda ya fara da Suratul Fatiha, Baƙara har izuwa Nasi, wanda yake da surori 114. Wannan shine mafi girma, shine shugaban littattafai ko shugaban shari'a daga cikin shari'o'i da Allah ta'ala ya aiko, mafi kammalan shari'a, wanda Allah ya ce: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum", yau mun kammala muku addinin, "wa atmamtu alaikum ni'imati", kuma mun cika muku ni'iman, "wa raditu lakum al-islam dinan", musulunci muka yarda ya zamo shine addinin. To zuwan wannan manzo da wannan Alqur'ani aka saukar da wannan aya din. Da haka Alqur'ani ni'ima ce babba ga su musulmi. Sannan kuma Allah ta'ala ya yi mana baiwa akan wannan da zamowa kuntum khaira ummatin, mu ne mafi alkhairin al'umma. Duk al'ummomi da Allah ya tayar, tun daga al'umma Annabi Adamu da suka zo duniyan nan, Annabi Nuhu, Ibrahim, Musa, Isa, to babu wata al'umma da ta kai daraja da girma da matsayi a wurin Allah kaman al'umman manzan Allah. Kaga wannan ni'ima ce babba da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa ɗan adam. To kuma shi Alƙur'ani ya ƙunshi bayani na abin da ya gabata, da bayanin yanzu, da bayanin abin da zai zo. Alƙur'ani ya ƙunshi bayanin abin da ya shafi wannan duniya da muke ciki da kuma lahira. Shi sa Allah ya ta'ala yake cewa: "Ma faratna fil kitabi min shay", babu wani abu da Allah ta'ala ya bari wanda bai sanya shi a cikin Alƙur'ani ba. Shine mafita ga ɗan adam. Shi Alƙur'ani shine tsira na ɗan adam, shine ɗaukakan ɗan adam. Alƙur'ani shine ainihin arziki da rabauta da zaman lafiya. Haka duk al'umman da suka juya wa Alƙur'ani baya, to za su taɓe, za su yi asara duniya da lahira. Duk al'umman da ya zamo ba su hukunci da Alƙur'ani, to zai zamo duniyansu za ta zamo gidan azaba, za ta zamo gidan azaba. Sannan kuma a lahira su fuskanci mafi tsananin azaba. Allah ya tsare mu. Allah yana cewa: "Wa man araba an zikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nashuruhu yawmal qiyamati ama." Duk wanda ya bijire ma wannan Alqur'ani, zikir a nan yana nufin Alqur'an, duk wanda ya juya baya ga wannan Alqur'ani, ya ƙi hukunci da shi, ya ƙi tafi da rayuwarsa da shi, ya zama ba Alqur'ani ne dokokin mutum ba ko dokokin al'umma, Allah ya ce: "Fa inna lahu ma'ishatan dankan", to zai zama yana da ƙuntataccen rayuwa. Za a ƙuntata mishi rayuwa, zai rinka gamuwa da musibobi da bala'o'i a rayuwar shi. Musiban yau ta fita jiya, haka za a yi ta yi. Sannan Allah yake cewa: "Na shura yawmal qiyamati ama", ranar alƙiyama ko mu tayar da shi daga cikin makafi. To kawai ba wai juya baya wa Alƙur'ani ba, idan aka samu ma mutane sun ɗauki wani ɓangare na Alƙur'ani suna aiki da shi, wani ɓangaren kuma suka ƙi aiki da shi, Kamar mutum ya zamo yana sallah, yana azumi, amma ba ruwan shi da hukunci da Alƙur'ani. In ka je kotu, ba da Alƙur'ani ake hukunci ba. A gidaje ba da Alƙur'ani ake hukunci ba. A kasuwanni ba Ƙur'ani ba ne yake tafi da ainihin kasuwanci na mutane. Harkoki na yau da kullum ba da Alƙur'ani ba ne. To wannan kuma an shiga babin afatuminuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd, fama jaza'u man yaf'alu zalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Idan an yi haka, to an shiga babin waɗanda suka yi imani da shashin littafi suka kafirce wa shashi. To Allah ya ce menene sakamakon wanda suke aiki da wani ɓangare na Alƙur'ani su kafirce wa wani ɓangare, su ki aiki da wani ɓangare? Allah ya ce ba su da wani sakamako a nan duniya illa khizyun fil hayatid duniya, face wulaƙanta da ƙasƙanci da koma baya a rayuwar duniya. Wato Allah zai lulluɓe su da riga na ƙasƙanci. Yau in ka dubi halin da musulmi suke ciki a wannan ƙasan, za ka duba babu wani abu wulaƙantacce, babu wasu mutane wulaƙantattu kamar musulmi. In ka je kudu an ce ya kan malam, malam yana nufin akuya. A gani? In ka je kudancin ƙasar nan, yadda ake wulaƙanta ainihin musulmi, shi ba komai ba ne, dabba ma ta fi shi. Saboda me? Musulmi sun wulaƙanta kansu, sun ƙasƙantar da kansu, saboda sun juya wa Alƙur'ani baya. Ba su ɗauki Alƙur'ani a matsayin komai ba, ba su ba Alƙur'ani darajar da ya cancanta a bashi ba, ba su ba wa Alƙur'ani ainihin hakkinsa ba, wanda Alƙur'ani shine mafi girman ni'ima da Allah Ta'ala ya yi wa ɗan adam. Shi yasa Allah yake cewa Ar-Rahman allama Al-Qur'an. To mu a wannan ƙasa, musamman a nan arewa, sai ya zamo wulaƙantacce, bagidaje, wanda bai cancanta ma ya zamo cikakken mutum ba, shine mahaddacin Ƙur'ani ko almajirin Ƙur'ani. Sannan ne ba wani musulmin da an bai san cewa almajirai Alƙur'ani su ne suke cewa ko ɗan ƙanzo ko ɗan dago-dago. Almajirin Ƙur'ani ne. Bai cancanta ma a bashi, a sa mashi kwanansa na abinci a gidan musulmi ba, a gidajen musulmi. Sai dai ya zo ya yi bara, ya ce a bashi ko ɗan ƙanzo ko kuma a bashi jagwalgwale da yaran gidan suka ci. Wai almajirin Ƙur'ani ne. Kuma shi malamin Ƙur'ani shi ma bashi da daraja. Saboda me? Saboda sai riga da ta tsufa za a bashi. Sadaka za a zo a bashi sadaka ne a wulaƙance. Ba a bashi sadakan da zai wadatar da shi. Ba wani taimako daga al'umma ɗin. Shi yasa yau in ka duba makarantun allo sun karanta, sun lalace, sun ruguje. Malaman Alƙur'ani da yawansu sun koma wani abu na daban. Wayansu ma sun zamo bokaye ne, wayansu sun zamo masu duba da sauransu. Saboda har ma sanannen wani mawaƙi ne, ɗan gambara a nan arewa. A cikin waƙoƙinsa yana cewa da farko an kai shi gabas, ya je gabas ne. In ka ji an ce an je gabas, to na kenan an je neman Ƙur'ani. Nan ne gidan Alƙur'ani, nan ne inda yake ake zuwa a san Ƙur'ani, a haddace Ƙur'ani. To ya ce ya je gabas karatun Ƙur'ani, ya je ya buga, ya buga, sai ga ashe Ƙur'ani wai baya ci. Da haka sai ya je allonsa, sai ya koma gambara, ya koma waƙa. Sai ya ga waƙa da yake gambara ta fi masa samu akan ya zamo malamin Alƙur'ani. Saboda al'umman sun juya wa Alƙur'ani baya, an wulaƙanta Alƙur'ani. Da haka almajiran Ƙur'ani da malaman Ƙur'ani su ne wulaƙantattu. Su ma malaman suka yarda da wulaƙanci da ƙasƙanci. Za ga wata ran Laraba ne, amma za ga iyaye za su ɗauki 'ya'yansu su kai su makaranta na boko, su biya dubbannin kuɗaɗe, nursery ne, firamare ne, secondary school ne, jami'a ne, amma yana ƙyashin ya biya kuɗi mai yawa a koya wa ɗansa Alƙur'ani. Har ma ya zama al'ada mu a nan, shi karatun Ƙur'ani wai ana yin sa kyauta ne. Da haka mutum sai ya ɗauki ɗansa ko 'ya'yansa ya kai su makaranta allo, ba komai wa malamin, babu wani albashi da za a rinka bashi, sai dai abin da aka ci aka rage shine za a bashi. Alhali Alƙur'ani shine mafi girman littafi a cikin duk littafin da Allah Ta'ala ya ko a tarihi na ɗan adam. Ko manzo Allah yake cewa khairukum Man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Mafi alkhairi a cikin ku ko mutane ko ku musulmai shine wanda ya san Qur'ani yake koyar da Alqur'ani. Saboda haka inda za a tara duk mutanen Najeriya ko a tara musulman Najeriya, tun daga kan wanda ake cewa shine shugaban ƙasa har izuwa masinja da kowa da kowa, a ce wane ne mafi alkhairi a wurin Allah, to su ne malaman Ƙur'ani, masana Ƙur'ani, wanda suke koyar da Alƙur'ani, su ne masu girma. A baya in ka duba su waye ƙasƙantattu, su ma kansu malaman sun yarda da ƙasƙanci. Za a je wajen shugaban ƙasa wanda yake jahili, kidahumi ma fasiki ne, amma za ga an faɗa a ƙasa. Mutum malami ma da cin Ƙur'ani ya je ya faɗa a gaban shi, ya rusuna yana fadanci. Haka malaman suke yi saboda sun wulaƙanta kansu, al'umman ta wulaƙanta su ma suka wulaƙanta kansu. Wanda Allah ya daraja su, an ba su abin da aka ba wa annabawa akan gaba ma shugaban halitta shine Alƙur'ani. To mu sani cewa Alƙur'ani shine tsiranmu duniya da lahira, kuma shine rayuwarmu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa izal tabasat alaikumul umur ka qit'il laylil muslim fa alaikum bil Qur'an. Manzon Allah yake cewa idan al'amura suka rikirkice muku kamar yankin duhun dare, kamar yankin dare mai duhu, kuka rasa gabas da yamma, kowa yana wayo wayo, kowa yana cewa ina mafita, ina mafita, menene mafita? To manzo Allah ce fa alaikum bil Qur'an, na hore ku, Alqur'ani ne mafita. To da kuma musulmai ba mu da wani uzuri wai yanzu mu ce muna neman mafita, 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 alhali muna tare da Alqur'ani. To muna yanke wa kanmu uzuri. Allah ya ba mu mafita, shine Qur'ani. Kuma abin da ainihin wannan bawan Allah Sharafuddin Allama Said Ibrahim Yakubu Zakzaky hafizahullah yake ƙoƙari ya faɗakar da wannan al'umma, ya kuma dawo da martaba na wannan al'umma ɗin ta hanyar komowa da riƙo da Alƙur'ani da aiki da Alƙur'ani a rayuwa da koyarwa na shi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ita wannan sura, kamar yadda muka yi bayani, sura ce wacce take bayanin ni'imomin da Allah ya yi wa ɗan adam, ni'imomi da wanda ake gani da wanda ma ba a gani. Shi yasa ma Allah ya fara suran da cewa Bismillahir Rahmanir Rahim, Ar-Rahman. Nan ba rantsuwa ba ne, Ar-Rahman suna ne, sunan Allah ne, ba rantsuwa ba ne. Kamar yadda a can Allah ya ce wal qamar ko su wa shamsu wa duhaha da sauransu haka. Wannan Ar-Rahman suna ne na Allah Ta'ala, ba wai ainihin wato ba rantsuwa ba ne. To Allah Ta'ala kaman wato Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nuna rahamansa ta yalwaci komi da kowa. Kuma a wani wuri malamai suka yi bayani cewa a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam aka saukar mishi da wannan aya cewa isjudu lirrahman, sai kafirai suka ce wa man Rahman? Ai fa ankaruhu, sai suka inkarin su ba san wani ubangiji mai rahama ba. Wa qalu la na'rifu Rahman, mu ba mu san Ar-Rahman ba. Fa qala ta'ala, to shine Allah ta'ala ya ce Ar-Rahman allazi ankaruhu huwa allazi allama al-Qur'an. Shi Ar-Rahman ubangiji wanda kuka ce ba ku san shi ba, kuka inkarin sa, to shine wannan wanda ya sanar da Alqur'ani, ya sanar da manzon shi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, Muhammad, wanda kuma shi manzo ya sanar da mutane. To shine wannan ubangijin da kuka ce ba ku sani ba. A inna Allah azza wa jalla addada ni'amahu ala ibadi, Allah azza wa jalla ya ƙididdige ni'imominsa akan bayin shi. Faqaddama azamuha ni'matan, sai ya soma gabatar da mafi girman ni'ima a cikin dukkan ni'imomi da Allah ya yi, wa alaha rutubatan, ko mafi daraja, mafi ɗaukaka a wajen daraja. Wannan ni'ima wa huwa alqur'anul aziz, shine Alqur'ani mabuwayi. Li'annahu azamu wahayullahi, domin shine mafi girman wahayi na Allah Ta'ala ila anbiya'ihi, zuwa ga annabawansa. A cikin dukkan wahayi da Allah ya yi wa annaba daban-daban, to Alqur'ani shine mafi girman wahayi.
Wa ashrafahu manzilatan inda awliyai wa asfiyai, kuma shine mafi ɗaukakan daraja da matsayi a wajen waliyan Allah da zababbu. Aksaruhu zikran, kuma shine mafi yawan ambato. Wa ahsanu fi abwabid dini asran, kuma shine aini mafi kyawu a babobi na addini wajen tasiri. Wa huwa sinamul kutubu samawiya, shine tozo na dukkan littafai da Allah ta'ala ya saukar. Almunazzila ala afdal bariya, wanda aka saukar a mafificin halitta. Wannan kaga duk yana nuna mana girma da matsayi na shi ainihin Alƙur'ani, wanda yau al'umma musulmi suka ainihin wato wulaƙanta, suka juya baya wa shi Alƙur'ani, wanda har ya zamo al'ada ma daga azumi sai azumi za ga ake taruwa wajen Ƙur'ani. Da zaran watan Ramadan ya wuce, shikenan kowa sai ya kama gabansa. Har ma akan yi taron an zo ƙarshen azumi a ce za a ɗaura Ƙur'ani. Saboda haka sai a yi taron ɗaura Ƙur'ani, shikenan ba a sake buɗe shi a kunce shi sai kuma wani Ramadan ɗin. Alhali Ƙur'ani littafi ne na rayuwa. Ya kamata kowane musulmi mai shaida wanda la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, salli ala Muhammad, ya zamo yana tare da Alƙur'ani a kodayaushe. Rayuwarsa ya zamo Ƙur'ani ne, tunaninsa ya zamo Ƙur'ani ne, aikinsa ya zamo Ƙur'ani ne, tafiyansa da harkokinsa duk ya zamo Ƙur'ani ne. Domin Allah ta'ala ya tabbatar mana duk wanda bai tafi da rayuwarsa bisa ga wannan Alƙur'anin ba, to fa inna lahu ma'ishatan dankan, to zai zama yana da kuntataccen rayuwa, zai samu kansa a wannan duniya cikin kunci da tsanani. Allah ya tsare mu. Na'am, khalaqal insan, Allah ta'ala shi halicci mutum. Ma'ana Ar-Rahman, Ubangiji mai rahama wanda rahamansa ta yalwaci dukkan komi da kowa, shine fa ya halicci mutum. A innahu lazi iktara al-insan wa akhrajahu min al-adami ila al-wujud. Shine fa wanda ya kage halittar mutum, ya fitar da shi daga rashi zuwa ga samuwa. Wakila al-muradu bil insan huna ha huna Adam alayhi salam. A wani kauli aka ce abinda ake nufi da insan a nan ana nufin Annabi Adamu alaihi salam. Wakila Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A wani kauli kuma aka ce Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine ake nufi saboda girmamawa. Wakila jami'un nas. Wani kaulin kuma aka ce ana nufin dukkan mutane ne. Wa huwa zahiru, shine kuma abin da yake zahirin magana. Khalaqal insan, Allah shi ya halicci mutum, wato dukkan mutane. Wa huwa ammu fil jami', kuma shine mafi gamewa da duka. Ai khalaqal insan, Allah shi ya halicci mutum. Da haka da ya halicce mu sai kuma ya aiko mana manzo. Manzon ne ya zo da shirya. Shiryan nan ita ce take kunshe a cikin Alƙur'ani da sunna na shi manzo. Duk wanda bai bi wannan manzon ba, bai bi shiryan da wannan manzo ya zo da shi ba, to zai zamo daga cikin wanda Allah yake cewa innal insana lafi khusr, wanda Allah ya ce wal asr, ya rantse da lokacin la'asar ko zamanin la'asar. Lalle mutum yana cikin asara. Allah ya ce innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Sai aka istisna'i a cikin mutane wanda yake ba su yi asara ba, wanda ba za su yi asaran duniya da lahira ba, kasirar duniya wal akhira, su ne allazina amanu, su ne wanda suka yi imani da Allah, imani na gaskiya, suka yi imani da manzan Allah, imani na gaskiya, suka zamo masu da'a wa Allah da manzo. Shine bayan imani wa amilu salihat, suka kyautata aiki, shine ta hanyar bin dokoki da umarni na Allah da kuma abin da manzan Allah ya umarni da shi. Domin Allah ya ce wa ma atakum rasulu fakuzu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da manzo ya zo muku da shi to ku riƙa, duk kuma abin da ya hane ku ku hannu. To su ne muminai allazina amanu wa amilus salihat. Sannan Allah ya ce wa tawasaw bil haqq. Idan ka imani da Allah kuma ka yi imani da manzan Allah, ka kyauta aiki, to wannan bai wadatar ba, sai wa'azi, ka yi wasiya da gaskiya. Ka yi wa'azi a gidanka ne, wanda suke ƙarƙashinka ne, Wanda in ka ga munkari, man ra'a minkum munkaran falyughayyir bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adhaful iman. To dole sai kayi watawasau bil haqq, sannan kuma watawasau bis sabr, kai wasiya da haƙuri. Saboda duk wanda ya tsaya a tafarkin imani da kyawun aiki, ya ce bai yarda da kowa ba sai Allah, ba zai bi kowa ba sai manzan Allah da shari'ar da ya zo da shi, kuma ya tsaya yana tabligi, yana kiran mutane, yana ƙoƙarin ya yi umarni da kyakkyawa ya hana mummuna, to fa zai fuskanci tsangwama da takurawa da musgunawa da ƙuntatawa da kamu da bugu. To sai Allah ya ce wata waso bi sabar, sai ka yi haƙuri. Wannan shine abin da zai sa ba ka zamo daga cikin da suka yi asara ba. To Allah ya ce khalaqal insan, shi ya halicci mutum gabaki ɗaya wanda ya musu wannan ni'ima din. Sannan allamahul bayan, kuma shi ya sanar da mutum yadda zai iya bayani, zai iya ta'abiri na abin da ke zuciyansa. Muka duba duk sauran halittu ba su magana. In ka dubi sauran halittu da suke tare da ɗan adam, za ga ba su magana. Shi ɗan adam shine aka fifita shi, aka masa baiwa da iya ta'abiri da nuɗuki, shine ake haiwanin naɗik, dabba mai magana. Ai khalaqa fihi at-tamyiz, Allah ya halicci abin bambancewa, abin mayyazewa ga shi mutum, allazi bana bihi min sa'ir al-haywan, wanda ya bambanta da sauran dabbobi. Wakila ma'anahu alamahul kalam, ma'anansa a wani kauli ana cewa ya sanar da mutum iya magana, allazi yubayyinu bihi an muradihi, wanda zai bayyana da muradinsa, wa yatamayyazu bihi an sa'ir al-haywan, mai bambanta daga sauran dabbobi. Fal bayan huwa al-adilla al-mawsula ila al, domin bayani shi dalili da yake iya kaiwa zuwa ga ilimi. Wakila al-bayan ay izharun ma'ana lin nafsi bi ma'ana ma yatamayyazu bihi an gairi. Wannan wato kamar bayyanarwa ne da Allah ya bambanta ɗan adam da dabbobi ta hanyar ta'abiri, ta hanyar iya magana, ta hanyar iya ainihin wato bayani. Allah yake cewa allamahul bayan. Allah ta'ala shine ya sanar da shi mutum yadda zai yi bayani, ya bayyana al'amura ta fuskoki daban-daban domin ya zama an fahimta, ko kuma ta hanyar bayani ake samun ci gaba a rayuwa na shi ɗan adam. To da yake yau rana ce ta murna sakamakon abubuwa da suka faru a irin wannan rana, za mu tsaya akan ita wannan aya da Allah subhanahu wata'ala ke cewa allamahul bayan, aya ta 4 kenan. Insha Allahu a gobe in Allah ya kai mu sai mu tashi akan aya ta 5, ash-shamsu wal qamaru bi husban. Yau 17 ga watan Ramadan rana ce ta murna da farin ciki da kuma gode wa Allah subhanahu wata'ala a bisa ni'ima da Allah ta'ala ya yi wa wannan al'umma ta manzan Allah. Na farko akwai mi'iraji. A irin wannan rana aka yi mi'iraji da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato Isra'i da mi'iraji.
Muhammad wa ali Muhammad.
Ai waqa fi hazal yawm fi sinin al-ula lil ba'sa. A irin wannan rana ne a shekarun farko na aiko manzo Allah ya saukar da subhanallazi asra bi abdi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Wato aya da take magana Isra'i, sannan kuma suratul Najmi ta yi magana akan mi'iraji. Yadda yake a wani ƙauli cewa a 21 ga watan Ramadan. Mi'iraji yana daga cikin daruriyatul Islam, lalurori na musulunci. Inkarinta yana iya fitar da mutum daga musulunci, wanda Ƙur'ani da hadisai sun tabbatar da wannan, cewa annallah asra fi lailatin wahida, Allah ya yi tafiya da manzan shugaban halitta Muhammad Rasulullah salli ala Muhammad a dare ɗaya daga Maka zuwa masallacin Ƙudus.
Daga masallacin Ƙudus wanda ake ce Masjid Al-Aqsa zuwa Sidratul Muntaha, har zuwa gaba da Sidratul Muntaha, wanda mun karanta a cikin Suratul Najmi da ruwayoyi da suka zo dangane da mi'raji. Wannan mi'raj, Isra'i da mi'raji, yana ga cikin babban mu'ujiza na wannan manzo, kuma mu'ujiza ce khalida, wanda Allah ya nuna mishi ajaib ayoyinsa, wanda har aka tafi da shi inda wani halitta bai taɓa zuwa ba. Hatta mala'ika Jibrilu a matsayinsa na shugaban mala'iku, amintaccen Allah, wanda Allah ya ce mutsa'in samma amin, manzon Allah ya je wurin da shi mala'ika Jibrilu bai taɓa zuwa ba. Ba ma bai taɓa zuwa, bai isa ma ya je wannan wurin ba. Har ma da aka je Sidratul Muntaha, ya ce wa manzon Allah idan ya wuce wannan wuri daidai da ainihin taƙi ko ainihin wato ambula na ɗan yatsa, to hasken subhana zai ƙona shi. Amma sai ga manzon Allah ya wuce har ya je fa kana qaba qausaini aw adna. Allahumma salli ala Muhammad
wa ali Muhammad.
Aka sanar da manzon Allah abin da ya sanar da shi, aka nuna manzon Allah abin da aka nuna mashi na ayoyi ajaib, wanda kuma a wurinmu Isra'i da Mi'raji ba a mafarki ba ne kamar yadda wani suke bayani. Isra'i da Mi'raji a farke ne aka yi da manzan Allah, kuma da gangan jikinsa da ruhinsa ya ƙazatan aka yi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan yana nuna maka ce fifikon manzan Allah akan duk halitta, hatta shugaban mala'iku shine mala'ika Jibrilu, wanda shi ruhi ne amma ba zai iya wuce inda manzan Allah ya wuce da gangan jikinsa ba. Kaga idan da manzan Allah ba dan wurin ba ne, ba zai iya zuwa, jikinsa ba zai iya ɗaukan wannan wurin ba, tunda mala'ika Jibrilu tare da matsayinsa da kususiyarsa, jikinsa, ruhinsa ba zai iya ɗaukan inda manzan Allah ya je ya ɗauka da gangan jikinsa ba. Wannan yana nuna maka kususiya da daraja na shi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. To a irin a wannan rana ta 17 ga Ramadan aka yi Isra'i da Mi'raji. Sannan kuma kamar yadda Imam Jafaru Sadiq ya yi bayani a ruwaya cewa Isra'i da Mi'raji fa an yi da manzan Allah, wato Mi'raji an yi da manzan Allah so 120 ne, ba kamar yadda mutane suka ɗauka kamar so ɗaya ba ne, a so 120 ne aka yi mi'raji da manzan Allah. Wannan duka yana nuna maka ƙarin kususiya da daraja da matsayin manzan Allah a wurin Allah subhanahu wata'ala, wanda kuma a dukkan wannan mi'raji da aka yi da manzan Allah, Allah bai gushe ba yana wasu wa annabi dangane da wulayan Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib wala a'immat min ba'dihi da kuma imamai bayansa, cewa su Allah ta'ala ya ga dama ya zaɓa a matsayin su zamo ausiya na manzan Allah, wanda za su zamo khalifofinsa a bayan shi, su 12, wanda manzan Allah yake cewa al-khalifatu min ba'di isna ashara. Ba inda aka ce khalifofin annabi huɗu ne ko kulafa rashidin a ce huɗu ne, wannan kitabu ra'as ne. Babu wani malami a duniya da zai iya kawo maka hadisi, ruwayan hadisi ko da da'ifi ne, cewa manzo Allah ya ce khalifofinsa guda huɗu ne. Amma Buhari da Muslim da sauran littafan hadisi sun tabbatar da cewa khalifofin manzo Allah 12 ne, al-khalifatu min ba'di isna ashara. Wanda an kace to su waye khalifofin nan 12, to nan ne fa za a yi tarka-tarka, suna ba za su iya kawo ba, ba wani malamin suna da zai maka, sai dai a maka ne. Zaka ga akwai bayanai da malamai suka rinka wajen ƙoƙarin kawo su wayannan khalifofin guda 12. Wani ya ce da Muawiya, wani ya ce ba Muawiya, bayan khulafa, bayan Abubakar, Umar, Usman, Ali, sai na biyar ɗinsu Muawiya. Wani zai ce a na biyar Hassan ne, ba Muawiya. Wani zai ce bayan Muawiya akwai Yazidu. Wani zai ce ai Yazidu la'ananne ne, ga gashi za kaza zai kawo. Ga sunan dai daban-daban. Kuma ka san ba yadda za a yi manzon Allah ya ce a khalifatu min ba'di isna ashara bai bayyana wa mutane suwaye khalifofin nan ba, ya bar mutane a cikin duba zai, domin manzo Allah ya gama mana bayanin komai da komai. To manzo Allah ya faɗi khalifofinsa 12. Wannan khalifofin an ƙi yarda a san su ne saboda sun fito daga tsatsan annabi ne.
Zuriyan Annabi ne. Na farkonsu shine ƙanin Annabi, sirikin Annabi, shine Amirul Muminin Ali bin Abi Talib, shine khalifan manzo Allah na farko, wanda manzo Allah ya tsaya a Gadir kuma yake cewa man kuntu maulahu fa haza Aliyun maulahu. Duk wanda ya zamo ni shugabansa ne, to wannan Aliyun da nake riƙe da hannunsa shine shugabansa. Ko manzo Allah ya faɗa a cikin hadisai, Aliyu waliyu kullu muminin ba'adi, Aliyu shugaban kowane mumini ne a bayana. Saboda haka ko da mutane ba su bi Ali ba, to a wurin Allah da manzo Ali shine khalifan manzon Allah. To bayan kuma Ali sai 'ya'yansa wanda suka haifa ta hanyar ainihin Fatima, 'ya'yan Ali da Fatima, wanda yake Hassan shine khalifa na biyu bayan babansa Ali, sannan Usaini khalifa na uku bayan ɗan uwansa ainihin Imam Hassan. Sauran kuma khalifofi tara suna daga cikin 'ya'yan Imam Husaini ne. Wani suna cewa to me yasa ba a samu ainihin daga 'ya'yan Hassan ba? Sai mu ce maka haka Allah ya hukunta. Allah ya ga dama ya zaɓi Muhammad Rasulullah ya fifita shi akan halitta gabaki ɗaya. Allah ya ga dama ya zaɓi zuriyan Annabi ya fifita su akan sauran halitta. In ka ce me yasa, sai mu ce wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yaktar ma kana lahumul khiyara. Ubangijinka shi yake halitta ya kuma zaɓa wanda yake so daga halittar nan. Su mutane ba su da zaɓi su ce ga wanda suke so a zaɓa, domin ala ya alau khalaq, ashe wanda ya halitta bai sa abin da ya halitta ba. To Allah ya ga dama ya zaɓi bayan Annabi mafificin daraja bayan Annabi shine Sayyidina Ali, sai ɗansa Imam Hassan, sai kuma sai ɗan uwan Hassan shine Husaini. Kuma Allah ta'ala ya ga dama ya zaɓi ‘ya'ya tara na Imam Husaini saboda tukuici da Allah wa Imam Husaini. Muka duba a cikin zuriyan Annabi, babu wani wanda aka masa kisan gilla, kisa na wulaƙanci da cin mutunci, wanda ya nuna ƙarara al'umman manzan Allah sun ci amanan manzan Allah a bayan shi, kamar yadda aka kashe Imam Hussein a Karbala shekara 61 bayan hijiran Annabi, wanda Yazidu shi ne a lokacin ke cewa sarkin musulmi na duniya da gwamnoninsa. Shi yasa aka kashe Imam Husaini, saboda Imam Husaini ya ce ba zai bai a Yazidu ba. Aka masa kisan gilla, kisa na wulaƙanci. Shi yasa Allah ya masa tukuici da zaɓin ainihin khalifofi, sauran khalifofi su zamo gadansa ne, saboda irin kisa da aka yi mishi. An ce ran da zai bar Madina, Imam Hussein ya je kabarin Annabi yana ban kwana, ya yi nafiloli, ya yi addu'o'i, sai gyangyaɗi ya kama shi, sai ya ga Annabi ya zo mishi da ainihin mamansa sai da Fadimatu Zahara, da babansa, da ɗan uwansa Hassan cikin tawaga na mala'iku. Manzan Allah ya rungumi Imam Husaini yake cewa, habibi, masoyina Husaini, ka kusa ka zo gare mu. Imam Husaini yana cewa, ya babana, ka kama ni ka tafi da ni, duniya ta ishe ni. Manzan Allah yake ce mishi, labudda ya Husaini ka koma ga duniya ka ɗanɗani shahada. So da Allah yana nufin ya baka wani matsayi da daraja wanda ba za ka samu wannan matsayi da darajan ba sai ta hanyar shahada. To daga cikin wannan matsayi da daraja shine aka bashi gadan wannan imamanci, khalifanci na manzon Allah a cikin zuriyansa. Shine daga Imam Husaini sai ɗansa Imam Aliyu Zainul Abidin, sai ɗan Imam Aliyu Zainul Abidin shine Muhammad Bakir, sai ɗan Muhammad Bakir shine ainihin Imam Jafaru Sadiq, sai ɗan Imam Jafaru Sadiq Musa Al-Kazim, ɗan Musa Al-Kazim shine Imam Rida, Aliyu Rida, ɗan Imam Aliyu Rida shine Imam Muhammad Jawad, ɗan Imam Muhammad Jawad shine Imam Aliyu Al-Hadi, ɗan Imam Aliyu Al-Hadi shine Imam Hassan Al-Askari, sai kuma na ƙarshen su shine ainihin Imamul Mahadi ajallahu ta'ala farjahu Asharif, shine cikamakon kalifofin manzo Allah na 12 wanda aka hana da yawa musulmi su sani. To yana da kyau ya zama cewa mutane su zauna su yi nutsu, su yi bincike, za su gane cewa lalle khalifofin manzan Allah Khulafa Rashidun ba guda huɗu ba ne, Khulafa Rashidun su 12 ne. Mutum ya koma ga littafai, wannan duk abin da muke ba maganan Shi'a ne ko makamantansu, muna maganan abin da manzan Allah ya tabbatar ne. Saboda an ka koma littafan sunna tun daga Bukhari, Muslim, su ainihin Nisa'i, su Tirmizi, su Sunan Abu Dawud da sauransu, Duk za ka ga ruwayoyi sun tabbatar da ainihin cewa khalifofin Annabi su 12 ne, ba su huɗu ba, kamar yadda waɗansu ke bayani. To bayan mi'iraji da aka yi da manzan Allah, wanda Imam Jafar Sadiq yake cewa an yi mi'iraji da manzan Allah sau 120 zuwa ga sama. To kuma a irin wannan rana, rana ce ta Badar, rana ce ta ainihin bambancewa ko tantancewa, kamar yadda ya zo a cikin littafan hadisi da na tarihi sun tabbatar da cewa fi yawmil juma'a min sanati saniya lil hijra, a ranar Juma'a a shekara ta biyu na hijiran Annabi, hadasat ma'arik Badar al-Kubra, yaƙin Badar ba ta wakana tsakanin manzan Allah, runduna ta musulunci ƙarƙashin shugabancin Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, da runduna ta kafirci ƙarƙashin su Abu Jahal da sauransu. Duk da yake a wani wuri an ce 19 ne ga watan ainihin Ramadan. A wannan rundunoni, wannan kwamawa da aka yi, musulmai su 313, su ko kafirai sun haura 1000, wanda a cikin rundunar musulmai an samu shahidai ne 9 zuwa 14. Su ko kafirai suna da ainihin matattu 70, manya-manyan shugabannin kafirci na wannan lokacin 70 haka aka kashe su, sannan kuma aka kama mutane 70. Kuma cikin wanda aka kashe na kafirai su 70 ɗin nan, rabinsu wato 35, Sayyidina Aliyu shine ya kashe su da hannunsa, ko ma fiye da haka, kamar yadda ya zo a ruwaya wa sharaka, kuma sannan ya yi musharaka cikin sauran rabi. Wannan yana nuna maka kususiya na shi Sayyidina Aliyu. Wa fi hazil ma'arika, a wannan ma'arika, wato wannan gwagwarmaya da fafatawa da ya kasance tsakanin runduna ta muminai da runduna ta kafirci, an kashe Abu Jahal, wanda asalin sunansa Hisham ne bin Mugira al-Makhzumi, saboda ta'addancinsa da tsananin gabansa ga manzan Allah da ƙeyyansa, sai ake mishi laƙabi da Abi Jahal, saboda lidana'ati nafsi, saboda irin wato mummunan irin abin da ke cikin zuciyarsa na ƙulli da ƙeyya da ya ƙullaci manzan Allah da musulmi. An ce ya kai mata wajen cutar da manzan Allah a garin Maka da musulmai. Hatta innahu alƙasa salah, har an ce ya jefa tumbin raƙumi a kan manzan Allah a lokacin da manzan Allah ya sallah a Ka'aba. Ya zuba masa toka da ƙasa, ya tofa manzan Allah yawo. Shi ne kan gaba wajen zargin manzan Allah da cewa shi mahaukaci ne, ko ya ce manzan Allah ai maƙaryaci ne, ko duk dai na ɓatanci da suka da shari da ƙarerake da ƙazafi. Shi kan gaba wajen yi wa manzan Allah da kuma aibata musulmi, musulunci da musulmi. Shi wannan Abu Jahal ɗin shi ne wanda ya kashe Sumayya, mahaifiyar Ammar bin Yasir, ta hanyar caka mata mashi a farjinta, wanda ya kai ga shahadanta. Ita ce ta zama shahidiya ta farko a cikin ainihin wato wannan al'umma ta manzan Allah, ita ce shahidin farko. Wanda an ce akwai ainihin 'yan uwa na Ansar, Mu'aza da Ma'uz, sun yi alkawari cewa sai sun kashe Abi Jahal saboda tsananin gaba da ƙeya da cutarwa da yake wa shugaban halitta Muhammad Rasulullah. An ce a yaƙin Badar, suna daga cikin wanda aka yaƙin Badar da su, sun riske shi, sun sassare shi, har ma shi ma ya sari hannun ɗaya daga cikinsu. An ce sai ya zamo hannun ya fata ne kawai Ya riƙe hannu. Amma lokacin da suke ƙoƙarin su kada shi Abu Jahal, ya ga hannunsa yana damunsa, haka ya ainihin ya sa hannu ya fisge wannan gutsararren hannun. Babban damuwan shine su ga bayan maƙiyin manzan Allah. Wannan yana nuna irin wato imaninsu da kuma ƙaunansu ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An ce Abu Jahal ya yaƙi, ya raunana mutane, wanda a ƙarshe ya zamo cewa su wayannan suka yi nasara a kan shi, suka sassare shi. Bayan an gama Badar ne sai manzo Allah ya ce, man ya'ti bi khabar abi an wa man ya'tini bi khabarin an Abi Jahal, wa zai zo mun da labari na Abu Jahal? An ce nan ne Abdullahi bin Mas'ud sai ya tafi yana neman Abu Jahal a cikin matattu, sai je ya same shi da sauran fashi. An ce sai ya ɗaga ƙafansa ya taka ƙirjinsa. Shi Abdullahi bin Mas'ud ana cewa suransa kaman wada ne, ba mai tsayi ba ne. Sai ya take, ya taka ƙirjinsa. Sai Abu Jahal ya farka, ya buɗe idansa, sai ya ce, haƙiƙa ka sanya ƙafanka a wani wuri mai girma. Ya ce, kai tona, da ma wanda za su kashe ni ba da haƙanan ba ne, wato ba mutanen ba ansa ba mutanen Madina ba ne, yana so 'yan garinsu ne da a ce su ne. To a nan ne Abdullahi bin Mas'ud ya sa takwabinsa ya gutsura kan Abu Jahal la'anatullahi alaihi, inda ya kai wa manzan Allah bisharan cewa wannan babban maƙiyi naka ya Rasulullah, gashi an kashe shi, ga kansa ma na kawo ma. A nan ne manzan Allah ya faɗi ya yi sujada, sujudu shukur wa Allah subhanahu wa ta'ala. Muhammad, wanda ya zamo nasara babba ga ainihin manzan Allah da kuma wannan al'umma, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata a cikin suratul Ali Imrana, inda Allah yake cewa laqad nasarakumullahu bi Badr wa antum azillah fattaqullaha la'allakum tashkurun. Haƙiƙa mu ne muka ba ku nasara a Badar, wa antum azilla, a lokacin kuna 'yan ƙanƙani, kuna 'yan kaɗan, adadinku bai kai adadin na maƙiyanku ba. A lokacin kowane musulmi yana yaƙi da mutane uku ne, sun fita ba tare da isasshun makami ba. Bilasali ma su ba sun fita, musulmi ba sun fita don yaƙi ba ne, sun fita su tare ayari ne na Ƙurashawa, saboda kafiran Maka sun gwamnatin kafirci da take a Maka sun sa a ƙwace dukkan dukiyoyi na musulmi da suka bar Maka suka koma Madina suka bi manzan Allah, a ƙwace dukiyoyi da gidajensu. Haka sai aka shirya cewa to tunda shugaban Maka Abu Sufyan ya tafi fatauci zai dawo da dukiya wa mutanen Makka, to su ma za su ƙwace dukiyar Maka a maimakon gidajensu da arzikinsu da mutanen Makka suka ƙwace. To sai ya zamo Abu Sufyan ya canza hanya. Amma kafin nan an sanar da mutanen Makka cewa manzo Allah ya fito zai tari rundunansu na ayarinsu na fatauci. Da haka daman su kafiran Maka suna Allah Allah rana ta haɗa su ainihin yaƙi da manzan Allah domin su gama da manzan Allah, su kawar da shi daga doron ƙasa da musulunci. To sai kuma aka je Badar, a nan ne kuma aka haɗu. Wannan su 313, su kuma wancan sun haura 1000 da makamansu da dukkan tattali da suka yi. Su ko wannan musulmi wayansu ma abin hawa ma ba su da shi, an ce raƙuma bakwai ne a cikin mutane 300 ɗin nan. A gani doki kun ba ma dawakai, ba su da ainihin kuba da ainihin sulke da makamantansu da sauransu. Amma Allah nuna ikonsa da kuma taimakonsa ga ainihin mumune. Dama Allah ya ce kam min fi'atin qalilatan galabar fi'atan kasiratan bi iznillah wallahu ma'as sabirin. To shine Allah ta'ala ya tabbatar wa laqad nasarakumullahu bi Badarin wa antum azilla. Haƙiƙa Allah shine ya ba ku nasara akan maƙiyanku a Badar a lokacin kuna ‘yan kaɗan. Fattakullah, da haka ku ƙara tsohuwar ƙara taƙawa ga Allah, la'allakum tashkurun, la'allakum zama masu shukura. A wani ƙauli Allah yana cewa kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqq wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun Yujadilunaka fil haqqi ba'da ma tabayyana ka'annama yusaquna ila al-maut wa hum yanzurun. Wa iz ya'idukum Allahu ihda ta'ifataini annaha lakum wa tawadduna anna ghayra zati shawkati takunu lakum wa yuridu Allahu an yuhiqqa al-haqqa bi kalimatihi wa yaqta'a dabira al-kafirin liyuhiqqa al-haqqa wa yubtila al-batila walau kariha al-mujrimun. To abin da ya faru kenan a ranan Badar, ranan da ake cewa Yawmal Furqan, ranan rarrabewa, Yawmal Taqal Jam'an, ranan da rundunoni guda biyu suka haɗu, rundunan allazina kafaru da rundunan allazina amanu, inda aka haɗu aka gwabza, wanda kuma rundunan allazina amanu suka yi nasara akan rundunan allazina kafaru, wanda wannan yaƙi ta zamo rukushi da rauni da razani da tsoro ya shiga cikin kafirai tun daga wancan lokacin har zuwa tashi alƙiyama. In dai musulmai suka tsaya a tafarkin imani na gaskiya, suka sallama wa manzan Allah ƙarƙashin jagoranci, to babu wata al'umma da za ta iya nasara a kansu. Nasaran Badar tana na a kodayaushe, sai dai in musulmi ba su cika sharuɗa na nasara ba. Da haka Yawmul Furqan, Yawmul Taqal Jam'an, huwa yawmut tarihul khalid fi masiratul da'wati wa fi masiratul bashariya ajma. Ranar rarrabewa, ranar Badar kenan, ranar da rundunoni guda biyu suka haɗu, rundunan allazina amanu da rundunan allazina kafaru. Rana ce ta tarihi dawwamamme a ainihin makoman wannan da'awa, ko a tarihin wannan da'awa na musulunci da kuma tarihin ɗan adam ma gabaki ɗaya. Liza sammahu Qur'an yawmal furqan. Da haka Alƙur'ani ya ambaci wannan rana ta Badar cewa ranar rarrabewa, wanda Allah ya bambance, ya rarrabe, ya nuna a zahiri su waye rundunansa, su waye masoyansa, ya kuma nuna a zahiri su waye rundunan maƙiyansa, rundunan shaiɗan. Wannan rana ce wacce take ainihin cike da tarihi. Da haka duk 17 ga watan Ramadan rana ce da ya kamata musulmi a zauna a yi murna, a gode wa Allah a bisa wannan nasara da ya ba wa manzansa Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma musulunci ga baki ɗaya. Sannan kuma mu ɗauki darasi. Menene dalilin da ya sa musulmai suka yi nasara a Badar? Shine tsantsan imaninsu ga Allah da kuma tsantsan imaninsu da sallamawansu ga manzan Allah. Sun bi abin da manzan Allah, sun bi jagoransu, sun bi abin da manzan Allah ya umarce su, sun tsaya kyam. Za ka sai Allah ta'ala ya yi musu yaƙi ɗin kuma ya ba su ainihin nasara. Kuma wannan yana tunatar da mu tarihin gwagwarmaya a rayuwar ɗan adam. Tun ran da Annabi Adam ya sauko duniyan nan, to ake gwagwarmaya tsakanin Annabi Adam a matsayinsa na khalifan Allah da kuma Shaiɗan a matsayinsa na ɗan tawaye. To a kowane lokaci, a kowane zamani, a kowane ƙasa ko a kowane gari, to za ka samu akwai rundunar Allah, akwai rundunar kafirci, akwai rundunar Shaiɗan. Kuma kullum rundunar Allah ita ce take nasara. Idan ka ga musulmai suna cikin ƙasƙanci da zilla, to sun bar Allah da manzo ne, sun juya wa Allah da manzo baya, sai Allah ya ba su. Amma alƙawarin Allah ne cewa ba zai taɓa ba wa kafirai dama su salladu a kan muminai ba. Walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Allah ba zai taɓa ba wa kafirai dama su salladu a kan ainihin muminai ba. Wannan haka yake. Saboda haka a duk lokacin da ka ga musulmai suna cikin ƙasƙanci, suna cikin wulaƙanci, kamar yadda yanzu musulmai a Najeriya su ne wulaƙantattu, su ne koma baya, su ne ake wa dariya, da addininsu ma ya zama abun wasa, izgili. A ce Boko Haram suna kashe mutane a kasuwa, kan titi, da sunan addini. Saboda haka ana nuna addinin musulunci addini na ɗan ta'adda. Malamai wanda suke kiran kansu a matsayin malaman musulunci sun zamo 'yan rakiyan azzalimai, 'yan bambaɗawa wanda suke taimakon zalunci. Gaskiya da ƙarya suna tare da azzalimai. Maimakon su tsaya Na inda sultanul ja'ir sai ya zamo babu. Da haka musulmai suka zamo cikin wanda yanayi na ƙasƙanci da zila. To duk lokacin da ai musulmai suka komo kan tuba, to Allah subhanahu wata'ala zai ba su nasara kamar da ya ba wa al'umman farko nasara a Badar. Da haka wannan yaƙi ya zamo ramzi ne tsakanin ainihin rundunar Allah da rundunar Shaiɗan. Ramzi ne na biyayya ga Allah da kuma biyayya ga Shaiɗan. Su waye wanda suke biyayya ga Allah? Su ne manzan Allah da wanda suke tare shi, muminai. Su waye wanda suke biyayya ga Shaiɗan? Su ne ainihin kafiran Maka da mabiyansu. To a kowane lokaci akwai wannan. Da haka kowane lokaci sai ka duba kanka, a wani runduna kake, a wani ɓangare kake a matsayinka na musulmi. Kana tare da rundunan Allah ne wanda Allah ya ce allazina amanu yuqatiluna fi sabilillah, ko kana tare da rundunan shaiɗan ne wanda Allah yake cewa allazina kafaru yuqatiluna fi sabilit tagut faqatilu awliya shaytan? Zaka sai ka duba. Ko yanzu a Najeriya runduna biyu ne. A wannan hali da muke cikin runduna biyu ne, akwai rundunar Allah, akwai rundunar shaiɗan. Ko ba a ce maka komai ba, ka san ainihin Allama Said Ibrahim Yakubu El-Zakzaky a wannan ƙasa babu wani garkuwa da yake kare martaba na manzan Allah, yake kare wannan addini da wannan al'umma kamar Said Ibrahim Yakubu El-Zakzaky. Akan haka ainihin azzalumai na wannan ƙasa da ma duniya suka sa shi a gaba, suke ƙoƙarin su ga bayan shi, su kawar da shi daga doron ƙasa. Akan haka aka kashe almajiransa ɗaruruka, shi ma da ‘ya'yansa aka kashe, da shi kansa ma aka yi murna an kashe shi, amma Allah ya wanzar da shi. Su waye rundunan ainihin shaiɗan? Su ne ainihin waɗannan azzaluman mahukunta ɗin, tunda ba sa hukunci da littafin Allah. Duk wanda baya hukunci da littafin Allah a rayuwansa, to ainihin ya zamo ya shiga cikin jumla na rundunan shaiɗan, kowane ne shi, ko da ko yana da awon yana sallah. Indai an tambaye shi da wani littafi yake hukunci, da Alkur'ani ne? In ya zama ba da Alkur'ani ba ne, to ya shiga cikin jumla na rundunar shaiɗan. Domin Allah bai yarda mu yi wani abu ba ko mu yi hukunci da wani abu in ba Alkur'ani ba. Bai yarda mu yi wani abu a rayuwarmu ba sai musulunci. Wala yarda li ibadihi al-kufr. Allah bai yarda wa bayansa kafirci ba. Haka in ka tambaya yanzu tsarin da Najeriya take akai tsari ne na musulunci ko na kafirci, kowa zai ce maka tsarin kafirci ne. To me yasa ake goyon bayan tsarin kafirci akan musulunci? Me yasa ba za mu fito ce a matsayin mu na musulmi wanda muka fi yawa, mu fito mu ce ai musulunci za a gudanar da rayuwar ba? Alƙur'ani shi ne dokokin mu. Wani uzuri za mu faɗa wa Allah? Tsoron me muke ji? Muna tsoron yawa ne ko muna tsoron makami? To yaƙin Badar ya nuna mana ba ruwan Allah da yawa, ba ruwan Allah da makami. Abinda Allah yake duba shine zuciya, imani da sallamawa. A Badar musulmi ba su da makami, musulmi ba su da yawa, amma saboda imaninsu da sallamawansu Allah, da sallamawansu ga Allah da manzan Allah, sai Allah ya musu yaƙin nan. To haka ma yau in musulmi a Najeriya za mu tsaya kamar yadda malam yake ƙoƙari ya kira mu, mu tsaya kyam, mu ce mu musulmi ne, kuma yanzu ma ana lokacin demokaradiyya ne, gwamnatin wanda take majority, to ba mu yarda wani abu ya shugabance mu ba sai abin da mu majority, mu musulmi muka yi imani shine Alkur'ani, shi zai mana hukunci. To mu tsaya mu gani a fafata, su waye za su yi nasara, su waye za su yi galaba. Nasaran Allah da taimakon Allah za ta kasance ga wane? Za ta kasance gare mu ne. Amma mun zauna muna cewa ba mu da yawa, ba mu da ƙarfi, muna da kwan kafirci, mun ce da mu da wanda ba su da addini duk ɗaya ne. To fa an koma ga Allah fa ba wani uzuri. Yaƙin Badar, nasara da musulmi suka samu a Badar aya ce, dalili ne, yanke uzuri ga dukkan al'umma wanda suke da musulunci a kowane lokaci, wanda ya zama kuma ba musulunci ne, ba Alƙur'ani ne yake tafi da rayuwarsu ba. Muna murna da farin ciki akan wannan nasara. Allah ya dawo mana da irin wannan nasara a rayuwarmu. Allah ya nuna mana ranan da musulunci zai komo yana iko da mu a wannan ƙasa, ta yadda za a waye gari ya zama Alƙur'ani shine constitution namu, shine dokokinmu a gidajenmu da kasuwanninmu da ofisoshinmu da duk wuraren sana'o'i da ayyukanmu, ta yadda za a waye gari Alƙur'ani shine dokanmu, shine shari'a ɗinmu. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya tabbatar wa malam wannan manufa na ganin addini ya tabbata a wannan ƙasa ƙarƙashin kalmatullahi, Ta zamo hiyal uliya. Muna fata, muna roƙon Allah ya nuna mana ranar da za a waye gari tutar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ita ce za ta filfila a wannan ƙasa da ma duniya baki ɗaya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi a tayyibin tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.